أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج سنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun iya 6 ga wata na 6 na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 19 ga wata na 12, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Yau shine darasi na 28, kuma muna cikin babi na 16, babun fil amri bil muhafazati ala sunnati wa adabiha. Mun shiga babin har mun kawo daidai kan hadisi na 7, mun karanta shi. Yanzu mu tashi kan hadisi na 8, hadisi na Jabir ko? Na'am, ya ce athaminu, hadisi na 8, an Jabir bin Abdullahi, an karbo daga Jabir da Abdullahi radiyallahu anhuma, shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Ƙala Jabir ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, Annabi ya ce, mathali wa mathalukum, misali na da kuma misalin ku. Annabi zai misalta muna misalin sa da mu, yanda muke tsakaninmu da Annabi. Mun fahimta? Shine Annabi zai misaltawa. Annabi ya ce misali na da kuma misalin ku, ku al'ummata. Annabi ya ce kamathali rajulin, kaman misalin mutum ne, auqada naran, ya kunna wuta. Kaman mutum ne wanda ya kunna wuta. To da ya kunna wuta, faja'alal janadibu, sai ƙwari sun ka kasance, wal farash, da kuma ƙwari har dai irin su malam batata. To sai suka kasance ya ƙa'ana fiha, suna ta fadawa a cikin wannan wuta, suna ta fada a cikin wannan wuta. Wa huwa, shi ko wanda ya kunna wutar, wa huwa ya kasance yudhabbuhunna anha, yana hana su daga fadawa wuta, yana hana su daga fadawa wuta, su ko suna me? Suna fadawa. Yalla mun gane wannan misali. Annabi ya ce wa ana akhizun, ni na kasance akhizun, ina mai riko, bi hujizikum anin nari, ina riko ga ƙugganku daga afkawa wuta, ina riƙa ƙugganku daga fadawa wuta. Wa antum Tafallutuna min yadi, kuko kuna ta kumcewa daga hannuna. Illa mun gane hadisi. Haka. Yalla mun gane hadisin da annabi yake nuhi. Misalin da annabi ke muna, kun ga yanzu idan mutum ya kunna huta, yanzu ko an fulka kunna zamanin kwari, mi suke yi? Sai su zo su lulluɓe amful. To in kana daji, wannan misalin hadisin wanda an daji sun yi ganewa. Yanzu daji idan mutum ya kunna huta da dare, kaga kwari su fara su kwari daban da yaga sun to suna ta mi, suna ta afkawa saboda sun ga wurin wasa, ba su huta ba ce. To yanzu shi yanzu yana ta kaɓe su daga haɗawa, shina kaɓe su afkawa da suke yi. To annabi ya ce shine misali na, ni na kasance ina riƙe ƙugganku, ina riƙe ƙugunku daga afkawa huta. Kan mutum ya toze hucewa, ka riƙe ƙugu ne haka, ka riƙe shi maɗa masan tarke ta ka jawo shi ko yana ja, kana ja shi na ja. To haka ne annabi ya ce ni ko misali na da ku gashi. Annabi ya ce wa ana akhizun bi hujzikum anin nari, ni ko na kasance ina yin riko ga ƙugga, su ne ajiz, ina riƙe ƙuggan ku haka dangane da abuka mahuta. Wa antum kuko tafallutuna miyadi, kuna ta kumcewa daga hannuna, kuna kumcewa kuna cewa sai kun haɗa, ina riƙe ku kuna kumcewa kuna cewa sai kun haɗa. Ni annabi yake ne ya karantar da mu shari'a ta Allah, ya karantar da mu haɗarin sabon Allah, ya karantar da mu haɗarin bid'a, ya karantar da mu haɗarin shirka, ya karantar da mu haɗarin mayar da hankali da rayuwar duniya a manta da lahira. Duka ba ya tsoratar da mu ba. Amma wannan abubuwa da ya hane mu, mutane ba su auka musu. Ya karantar da mu haɗarin shirka ko bai karantar da mu? To yanzu mai aikata shirka kamar annabi ya riƙe shi ne yana cewa kar ka aikata shirka, sai ya aikata. In shirka tana kai huta sai ka ce sai ka yi. Kenan kamar ya riƙe ka ne kai ko ka kunce ka ce sai ka yi, sai ka afka mata. Bid'a ya karanta da mu hadarin bid'a, yana halin mu muna ta kirkirowa, tana kan mu huta, shina riƙe mu kamar riƙe mu ne yake yi, mun ko muna cewa sai mun zo, sai mun zo. Kamar abin da yake nihi kenan, fiqhun hadisin kenan. Kenan idan mun bi shari'a wanda annabi ya zo da ita, kamar ya riƙe mu ne mun tsaya daram daga abka mahuta. Amma idan mun ga koma aikata sabanin abin da ya karantar da mu, to kamar muna hizgewa ne daga rikon da ya muna, muna hizgewa muna cewa sai mun tafi. Shine misali. Yalla ma'ana hadisin ta hito. Wannan hadisi rawahu Muslim. Sai hasara kalmomi. Yace aljanadub, ma mana aljanadub? Yace nahawul jarad, kan misalin fara, wal farash, ko irin su malam batata, ko kwari sumje, mun san sumje. Malace haza wannan huwa al-ma'ruf, shine sananne, allazi yaqa'u fin nari, shine sanannen abin da yake fada ma huta ya an ka kunna huta. Waɗanda su ne sanannu da ka kunna huta ka gane su, to su ne annabi ya ce misali. Na'am. Wal hujuz, ma ma'ana hujuzu? Hujazu, kalma hujazu jam'u na hujzatin. Ya ce hujzatin, mala ya ce wahiya shine maq'idul izar, madaurin wando, inda ake dama wando, wasarawil, ko kuma inda wando yake tsayawa da kanshi. Yanzu in ka sa wando mai taza, in zaka dorewa daidai ina zaka dore gurin kugu, in ma wando ka sa ina zai tsaya yawa shine. To annabi ya ce ina riƙe kuggan ku kuna cewa sai kun faɗi. Shine ma da ya ce hujazu jam'u hujuzatin.
Wa hiya maq'adul izar, madauran wando, inda ake daura wando, wasarawil, ko wandon da kanshi in ka sanya shi ne ke tsayawa. Kuma an ce maq'adul izari, wanda ake daura zane, duka guda ne. Yanzu in mata za su daura zane, ba nan suke daurewa, kaga da duka ma'ana guda ce. At-tasi'u, hadisi na tara, anhu, daga Jabir har yanzu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, amara, annabi ya umarni, bilaqil asabi'i, na cewa a suɗe yatsu. Annabi ya yi umarni a suɗe yatsu idan aka ci abinci. Eh, suɗewa ake yi, ba a wanke hannu da miya ta. Sunna ana so in ka ci abinci ka suɗe hannaye farta. To annabi ya umarni da suɗin farta. Bayan farta, wasahfati, da kuma kwano na abinci ko akushi ko asar, duka dai duk ma'ana guda ce. Wa qala, annabi ya ce, innakum, ku, la tadruna, ba ku sani ba, fi ayyihimal barakatu, ba ku sani ba cikin ina ne albarka take. Yanzu in kana ci abinci, ka san inda albarka take? Yalla loman farko, yalla ta ƙarshe, yalla ƴan metan da take da hannunka, ba maki ita albarka. To shi yasa ake so a mamaye duka tun farko har ƙarshe ku ce in an kai da hannu a suɗe, saboda annabi ya ce ba ku san inda albarka take ba. Ba mamaki ragowar miyan nan da ke cikin kwano da ka ƙi suɗa kwano nan na albarka take. To amma yanzu in tambaye mu, in mutum na ci abinci ya ga shi na suɗa hannuwa ko shi na suɗa kwano, mi za a cewa? Idan Allah da ka ba mu kumiya, in bai ishe ka ba ka ce a ƙaro. Bai tunanin sunna ce kai dan ka samu lada. Yanzu da an ga mutum na suɗa kwano, har mamaki ne ake. Wanga lokaci ma an ga dama a yi filima cikin shi a tura, wai ga can sha suɗa kwano. Sunna ce, kun ba san inda albarka take. To shine annabi ya umarni na cewa farta a suɗe su, a suɗe horta, kuma kwanon da an sa abinci a abin nan a suɗe shi, saboda annabi ya ce ba ku san inda albarka take ba. Rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu, a cikin riwaya tashi haro Jabir kenan, ya ce idza waqa'at luqmatu ahadikum, idan loma ɗayanku ta faɗo ƙasa, falyakhuzha, ya ɗauko a bisa, falyumit ma kana biha min azan, ƙazamtar da take sama ya shahe wannan ƙazamta, wal ya'kulha, ya ci abishi. Mun gane, ka ɗibo abinci, ka ɗibo loma sai ta faɗo, annabi ya ce shahe ƙazamtar da ke sama ka ci abinka. Da kun ga wannan yana karantar da mu, ashe in za a ci abinci, wuri mai tsafta kamata a ci ko mara tsafta? Wuri mai tsafta, saboda abinci ni'ima ce, ana so ka darajanta shi. In za ka ci ne ka darajanta shi. Shi yasa su larabu sai sun shihida abu, sai an shihida abin nan, wata mana ko wani leda ko wani abu dai wanda ko wani abu ya faɗo bisa ne zai faɗo. Amma mu yanzu ka zo gidajen mu ka gani, da ka zo ka san an ci abinci, ga inda ture kewayen ture nan, ko ga kewayen kwano nan, inda kowane yake wajen ci yana wajen ci. Ba mamaki abincin nan da yake wacewa nan da albarka take. Ku diba da Allah, shari'a ta musulunci babu abin da aka yi mana sakaci, hatta abinci an karantar da mu da ci abinci. To yanzu in kana faɗa gida, wanga aiki bai kamata kaza kaza, sai a ta ganin wani shi dai wanga abu na abinci ya watse mina na, wanga abu mina na. Ko ka iske abinci kwanoni ga sunan da sauran abinci, kuma sai aka a zube cikin ruwa, wasu ma cikin sanar za su kwarara shi.
Wace irin rayuwa ce wannan? Ibadur Rahman daga cikin siffarsu Allah ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Kenan mata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah mata. Abincin da mazaizai yake kawowa ku riƙa aunawa, yau an dafa kilo 1 an raga, to gobe a ɗan rage. In kilo 2 ne ake dahuwa, in aka dafa sai an raga, to a rage. In kilo 3 ne aka dafa sai an rage, to a rage shi. Shi ne tsari. Amma a yi abinci ga shi na katata, wannan ya zan bazzaranci, haramu ne, haramu ne. Kun ga da shari'a yana son ma an ci abinci har kwano ne a soɗe, kuma ba kwaɗe ba ne, sunna ce, lada za ku samu. Albarka abinci ba ku san inda take ba. Ai cin abinci ba shi ba ne ƙoshi, sababi ne na me, na gudda yuwa na ƙoshi, ko ba haka ba? Ko kana tamma abincin da kake ci shi ne ke ta yadda yuwa, sababu ne Allah ya kaddara ka ci shi yuwa ta gushe. Allah ya ga dama ya jarabe ka da yuwa, ka ta ci, ka ta ci kuma ka ga ƙoshi, ka ta ci, ka ta ci ka yi ƙoshi. Ta yanda Allah yana iya jaraba mutum da rashin lahiya ƙishirwa, ya sha ruwa, ya sha ruwa, ga ƙishirwa ta gaza ta yadda. Ko ka ta ci abinci jiki bai ginuwa, saboda albarka Allah shine ke sa ta. Kuma Allah ya ga dama abincin da zaka ci kai loma 30, ba mamaki loma ta ƙarshe ita ce Allah zai saya ma albarka, ita ce za ta gina maka jiki. Ba mamaki miyar ɗin da ta yi sarwa cikin kwano ita ce Allah zai saya mata albarka, kai ko ka barta. Ba mamaki hannunka ga sarwa abinci shine Allah ya niyyar sa ma albarka, kai ko ka wanke. Amma sai shari'a ta ce ka suɗe hannuwa, in kwano ne suɗe shi, saboda annabi ce ba san inda albarka take. Shi yasa da yawa daga cikin magabata duka da hannuwa na suka ci abinci, hannuwa malam, hannuwa. Yanzu ya ce maka annabi ya ne yake ci abinci, wani an buɗe mai aiki. To annabi harce uku ga su, su da shi ci abinci da su, harce uku ga su. Da Allah mai ci da harce uku ga su malam, akwai saruranci. Harce uku ga su. To wani ko kaga wani ba hartan gaba haka ma yake. In ya ɗibo har wata loma har wata sai aka mata allon kwaso ta haka, kuma in za a sa sai an yi wani abu ayi kwalli su ayi. Su ko mata sai sun jimke, sun jimke. Abincin da suka hannu, abincin da suka jimkewa sai ya kwashe ka. Jimka guda su matsa, su matsa, su matsa. Balle in ga rogo na sha mai, sai su katon loma, ya aka ce sa ta da baki baka yi sata. To ina zan caccin harce abinci da harce uku a gini. To ko ba ci da harce uku, dan ba mamaki akwai abinci da bai ciwa da harce uku gare ka, saboda kai saruru na. To ka dan kwatantawa. Kuma kun ga da sunna annabi yana raba ciki uku. Ciki uku aka raba shi. Abinci da wuri ne, abin sha da wuri ne, numfashi da wurin shi. Sai ka ci abinci lahiya lau, kana sheda lahiya lau malam. Amma mu ya muke yi? Wani fa abinci duka wurin nan uku yake mamayewa, kuma ce ya sha ruwa. To kuma yana son shi numfashi da kyau. Shi yasa wani ya ci abinci in zai sheda ya sai ya babu wurin numfashi, ko sai ya sassauta santir. To ballantana mata in sun ga zauna zane he an abin gaishi. Allah sauka. To shine annabi ya ce ba ku san inda albarka take ba. Annabi ya ce la tadari fi ayyi ta'amihi albarka, fa innahu, saboda shi wanda anka ce ya shahe kazamtar da ta abin nan ta kasance da wannan lomar da ta faɗo, Annabi ce saboda fa innahu, shi, la yadri, bai sani ba, fi ayyi ta'amihi albaraka, cikin abincin shi ba sai inda albarka take. Eh, okay, kenan na tuma yi ko? Na'am. To annabi ya ce wala yada'a hal shaytan, kar ya bar wannan loma, kar ya barta da shaytan. Zamu ga wani shaytan ne, za mu gani. Annabi ya ce wal yamsah ya ko yadahu, wala yamsah yadahu, kuma yanzu iya ci abinci kar ya shahe hannunsa bil mindil, da kyalle kyalle, ko kuma ce muna suna abin da na haci mashina to mashawar ko lotus, duka dai kar ka shahe hannunka da mindil, kyalle ko mashuwar ko kuma abin nan. Annabi ya ce hatta yal'aqa asabi'ahu, sai lokacin da ya suɗe farukansa, ya suɗe yatsunsa. Fa innahu, saboda shi, la yadri, bai sani ba, fi ayyi ta'amihi albaraka, bai san a cikin ina ne albarka abincin shi take ba, bai sani. Shi yasa ake son a suɗe yatsu, in kwano ne a suɗe shi. Wa fi riwayatin lahu, a cikin wata riwaya ta Jabir, kala ya ce inna shaytana, lalle shi shaytan, ya haduru ahadakum, yana hallaro madayanku, inda kulli shay'in, a wurin komi. Kadiba shaytan, duk abin da mutum zashi sai ya hallaro, sai ya zo. In kai ambaci Ubangiji, kai zikiri, sai shi ne sai ya tsere. Ku diba hadisi, annabi ya ce cikin komi shaidan yana hallaro ma ɗayanku. Ya ce cikin komi, wallahi hatta jima'i da iyalinka. Ce sa Allah ya ce wa sharikuhum fil amwali wal auladi. Shaidan har cikin iyalinku yana musharaka da ku. In ka zo kusanta iyalinka ba kai azkar ba, kaga shikenan. In wannan saduwa Allah ya kaddara a samu da, sai a samu da shedani, rabi mutum rabi shedani. A ta magana ta wani irin yaro na wani gashi na ya hito da aljani ne, rabi dan mutum ne rabi da aljani. Shi yasa wasu yara da kaga su kangararru ne, babu yanda ka iya da su. Shedan yayi musharaka, yayi musharaka. Qur'ani ya faɗi, sunna ta faɗi. Ba sunna bace ta faɗi balle ka ce kai babu ruwanka da hadisi. To Qur'ani ma Allah ya ce shedan yana musharaka cikin yallau. Shi yasa annabi ya ce idan ɗayan ku zai kusanta iyalinsa ya gabatar da ɗan aike. Sabai sun ce mutum hatta kusanta iyali ma sai ya tura ɗan aike. Annabi ya ce ku gabatar da wasa da kuma zikirin Ubangiji. Idan Allah ya kaddare a samu ƙaruwa, to Allah zai tsare shi daga sharrin shedan. To in ba a yi zikiri ba, shedan akwai mai hana mai ko matsala. To shine annabi ya ce inna shaytana yahduru ahadakum inda kulli shay'in. Kaga shaytan yana hallaro madayanku a cikin komi. Annabi ya ce min sha'anihi, kulli shay'in min sha'anihi, cikin komi a cikin sha'aninsa. Hatta ya hadurahu, har yana zuwa ma ya hallaro mai inda ta'ami, wurin ci abincin shi. Yanzu ka zo ci abinci, shaidan ya zo, dama yana enket, yana lura ga ka shawo abinci ka zamna, wataƙila kana ta wani ma shina ɗauko abinci shina dibin salula, da Allah ina zaton bismillah. In ba kai bismillah shina nan kana sawa hannu, shi ma shina sawa. Kuma duk wanda ya fara damar rabon shi ne, sai ya kame kawai ya ɗauke abi ne gaba ne. To amma in kai bismillah sai ya koma can ganga yana shiru, yana jiran ka kare ya zo ya ɗauke abin da ya faru. To irin wannan shaidani mai ɓatar da mutane, mai halakar da mutane, Mai halakar da ɗayan annabi Adam, annabi ce ko loma da ta faɗo ba a bar mishi. Mun fahimta ko? To shi ne annabi ya ce, fa iza saqatat min ahadikum luqmata, idan loma ɗayanku ta faɗo, shine fa iza saqatat min ahadikum, idan ta faɗo daga ɗayanku al-luqmatu, loma. Kun ga larabci luqmatu, ashe ba haushe tan na samu loma, ko ba gaba dibo luqma. To kafin ki ta sai mishi ta lamun, ya ɗebe kafin ya mishi ta lamun, ya ce loma. To annabi ya ce idan loma ɗayan ku ta faɗo, falyumit ma kana biha min azal, ya shahi abin da ke gare ta na ƙazamta, bal ya akulha, ya ci abishi, wala ya da halin shaitan, kada ya barta domin shaitan. To kaga da Allah mu zan kiyaye in za a ci abinci a zan shahida wani abu, duk abin da ya faɗo sai a ɗauko a ci. Amma mu yanzu bariki ta yawa, wani hukumu ke faɗo kai bashi kai wannan wai a bar shi a shin hida a karrama a darajarta abinci a gani. Al'ashiru, hadisi na 10, an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas, Allah ya ƙara mai rashi da babansa. Ƙala ya ce, qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya tsayo a cikin mu, annabi ya tsayo cikin mu, bi mau'izatin, da wani irin wa'azi. Ya ce mau'iza, abin da cikinsa, wa'azin da cikinsa akwai ban tsoro, akwai bayani mai firgitarwa. To shine ya ce annabi ya tsaye cikin mu bi mau'iza, da wani irin wa'azi. Faqala, annabi ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum, lalle ku, mahshuruna ila Allah, abin tarawa ne zuwa ga Allah, ma'ana Allah za ya tara ku, ta'ala maɗaukaki, Allah zai tara ku wuri ɗaya, tufata, ko takalmi ba ku da darzam, tufatan, abin nan uratan, tsirara, babu mai ko ɗan kilan tiɓirɓir, tsirara, wallahi tsirara. Annabi ya ce gurlan, kuma da loɓa, mun san loɓa, yanka zai komo haka nan, kuma kowa da kowa. Aisha ta ce, annabi, maza da mata, sashe na kallon sashe. Annabi ya ce, Aisha, al'amara alkiyama ka tsaya kallon mutum. Hey, yayi wanda ai ko duniya an shiga wani hali na nace ku tambayi masu tahiya Lubiya ƙasa su ba ku labari. Wallahi inda bare za su ƴan ta'adda za su cewa kowa sai ya tube, to ko bisa hanyar dutse ba za kallon ɗan uwanka. Ai wata tahiya wani shi na shan kumiya sai ya ɗan haka, sai aboki ne ce, kai, nan da ake ba mai kallon ka saki. Ya ce wallahi na saki. Wa ka kallon ka kana gan bindiga ɓarai ga sunan kana batun wai tara gaba gare ka, gaba gare ka. To duniya fa, balantana lahira, alƙiyama. Hey, annabi ya ce idan Allah ya tayar da bayu akan wannan hali, annabi sai ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, kamar yadda mun kai halitta farkon harin, nu'iduhu, muke mayar da ita. Ya Allah ya halitta farkon harin da Allah jariri da yake hito yana sayar tawayi, yana da yanka, balantana takalmi haka in namiji ne in mace, ko ba haka ba? To Allah ya ce yanda mun kai halitta farkon hawa, haka za mu mayar da ita, haka za a tashi gaba Allah. Allah ya ce kuma wa'adan alaina, Alƙawali ne gare mu, mun yi wannan alƙawali, inna kunna fa'ili. Wallahi Allah ya ce mu masu aikata haka ne, sai mu aikata haka. Annabi ya ce ala, ku saurara, wa inna awwalal khalaiqi, farkon halitta cikin halittu, farko wanda yukusa za a tufatar da shi, za a bashi tohahi a ce sa yawmal qiyama, inna alqiyama, Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim abul anbiya'i shine farko wanda a cewa amshi tohahi kasa, sannan daga baya kowa shi a ce mai ihina ka amshi na ka amshi. Ku diba ku ga alƙiyama, annabi ya karantar da annabawa ma suna tashi da matsayi daban-daban. Annabi ya ce an kai busa, farko wanda ƙasa za ta tsagewa shi hito shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya riga kowa, sai ya riga kowa hitowa. Annabi ya ce kuma ina hitowa sai in ga annabi Musa tsaye, ya riƙe abin al'arshin ubangiji shi a tsaye. Annabi ya ce ban sani ba, a yalla annabi Musa ya riga ya ne ko ga ne, al'amarin Allah ne, a kashe shi ma ko kashe yau ko yayi. Annabi Musa ce ban sani ba, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawa tun azan tuna su ji kari. Annabi ya ce ban sani ba, yalla annabi Musa ya rige ni tashi ne ko kuma ga ne, al'amarin Allah. To yanzu ɓangaren tawahi kuma gashi annabi ya ce farko wanda za a mu koma tufafi ya sa shine annabi Ibrahim alayhi salam. Allahu akbar. Allah ya ƙara ma wannan annabawa daraja. Kunu abin nan. Na'am. Annabi ya ci gaba yana karantar da mu. Annabi ya ce, ala, ku saurara. Wa innahu, yanda al'amari yake, annabi ya ce, sayuja'u bi rijalin, za a zo da wasu mazaizayi, min ummati, daga cikin al'ummata. Annabi ya ce fa yu'akhadhu bihim zata shimal, sai a kame su ta ɓangaren hagu. Da an ce an kama mutane ta ɓangaren hagu, ai hagu da su, ai hota kenan da su, ai hota ne. Annabi ya ce wannan mutane, fa aqulu, sai in ce ya rabbi, ya ubangiji, ashabi, sahabbaina ne, ashabi. To ku fahimci wannan hadisi, wannan hadisi sai kun mai da hankali da kyau, saboda akwai ƴan shi'a suna laɓewa da wannan hadisi domin su bai buƙatar su. Tun da gashi annabi ya ce za a kama da fa yu'akhadhu bihim zata shimal, sai wannan mutanen da za a zuwa da su sai a kama su ta ɓangaren hagun su, mana ai hutar su kenan. Sai annabi ya ce ya rabbi, fa aqulu, annabi ce sai in ce ya rabbi, ya ubangiji, ashabi, sahabbaina ne, sahabbaina ne. Fa yuqalu, sai a ce innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, ai kai baka san abin da suka kirkira baya gare ka ba. To mu fahimci Qur'ani. Yanzu ya ce sahabi, suhuba taksu gida biyu. Akwai suhuba wanda suke kira lughawiyya. Ya ce lughawiyya yanda lugha za ta sauwa. Yanzu misali cikin Qur'ani da Allah ya ce wa ma sahibukum bimajnun, ma bi sahibikum min jinna. Wannan ita ake kira suhuba abin nan lughawiyya. Ya ce lughawiyya ba shar'iyya ba, mun fahimta ko? Ba wai ta shari'a ba wanda za a cewa abin nan islahiyya, wanda za a cewa abukai ake ne, abukai na shari'a. Ai akwai abuta ta shari'a, kuma akwai abuta ta me, ta zaman ƙasa. Yanzu duk wanda kan rayu da su, ko da ba da ku guda ba, sai a kira su ashabuka, sahabbanka ne. Mun fahimta kenan, ɗan gari guda kuke, ku yi lokaci guda, yalla mun fahimta. To amma su ne haƙiƙanin wanda kuke mu'amala da su, abokananka na karatu, abin abokananka na addini. Kaga wannan sai akwai ɓangaren istilahiyya, wanda yake abokinka wanda kuke gudanar da addini tare. To wannan ita ce suhuba kuma istilahiyya, ɓangaren shari'a kenan, wanda shari'a ta karantar, kamar da Allah ya ce idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Kaga wannan suhuba ce wadda take mi istilahiyya shar'iyya.
Wanda shari'a ta yarda, abuta ce ta shari'a wadda ta yarda, amma abutar zama cikin ƙasa, abutar zama lokaci guda, ni da kai mu zamani guda, sai a kira mu duk ƴan Tawa ne, duk ƴan Nijar ne misali, amma iske aƙidar mu guda, wataƙila ba aƙidar mu guda ba. To shine nan abin da Annabi yake nufi kenan. Saboda yanzu rayuwar da muke, duk wanda yake raye, abin nan sai a kira shi mabiya Annabi, sai iya bijire, iya bijire kuma bai da hujja gaban Allah. Shi yasa duk wanda Annabi ya zo yana raye, to wannan za a tambaye shi shari'a ne ta Annabi, ba za a tambaye shi wata shari'a wadda ba ta Annabi ba. To shine Annabi zai ce ashabi ashabi, fa yuqalu, sai a ce mishi innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, ai kai ba sa abin da sun ka sabunta baya, sun ka kirkiro baya gare ka ba. Annabi ya ce fa aqulu, sai in ce kama qala al-abdu salih, kama yanda bawa nagari ya ce. Wani na bawa nagari? Annabi Isa ya ce wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na kasance mai shaida akan su lokacin da ke tare da su. Falamma tawaffaitani, lokacin da ka karɓi rayuwata, kunta anta raqiba alaihim, ya Ubangiji kai ne mai kiyaye da su, kai ka san halayen su, kai ka san abin da suke aikatawa. Mun fahimta ko? Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai akan kun mai shaida kake ya Ubangiji. In tu'adhibuhum fa innahum ibaduk, in ka musu azaba sun cancanta saboda bayunka ne, ka cancance musu azaba, kai ubangijin su ne. Wa in taghfir lahum, amma in ka gafarta musu, fa innaka antal azizul. Shi yasa mala ya ce a ila qawlihi al azizul hakim, har zuwa magana Allah da ya ce al azizul hakim. Sai ne isa muku aya bonus kenan ko. Fa yuqalu li, sai a ce mini innahum lam yazalu, su wannan da kake cewa sahabbanka ne, ma'ana al'ummarka ne, ba su gushe ba, murtaddi da suna masu yin ridda ala aqabikum, ala aqabihim, akan dugadugansu, ma'ana ba su gushe ba suna bara abin da ka zo da su, abin da ka zo da shi, munzu faraqtahum, tun lokacin da ka baro su, to ba su gushe ba suna masu barin shari'a ka sai har yanzu nan. Kenan kana barin su shikenan, tun wannan lokacin sun ka bar addinin ka, ba su ba shari'a ka. Allah ka kare mu. Wannan muttafaqun alaihi. Ma ma'ana gurla? Ai ghaira makhtunina, wanda ba su da yanka. Alhadi ashara, hadisi na 11, ana Abi Sa'idin, an karbo daga Abi Sa'id Abdullah bin Mughaffal radiyallahu anhu qala, ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani anil khazfi, dangane da al khazfi, wasa da abin nan tsakuwa, wasa da tsakuwa. Ni ban san abin da ake kira shi ba. Dan balle, mun san dan balle. Kai Abdullahi, yanzu misali irin wasan da aka ta dan tsakuwa, yanzu misali irin extra dan tsakuwa nan, dama tsakanin manuniya da wannan babban horci, irin yanda aka sa dan duci dan tsakuwa haka dan guntu, sai ka balla mutum kalba mai shi. Ka yi irin wata wasa? Ba ku yi irin wata wasa ba. Yanzu sai a sa dan duci haka, sai ka takada mutum ka halba mai dan tsakuwa, dan duci aka sa haka. Ka yi ta kenan. In ka sai ka halba mutum shi. To Annabi ya yi hani akan wannan. Eh, shine ake kira hazaf, irin wannan wasa ta duci ta tsakuwa, wasa halbi. Kamar yanzu kaga wasu ma har da kai shi suka wasa da shi, ko cikin gari sai ga dan shiga ta kai na wasa da abin nan kai shuna. Wai wasu yanzu da dama da gaskiya zamanin mu an ta abuwa daga da kai shuna ta yawo cikin gari ana halbi, wai kisa ke da wai da tsuntsaye da wace Allah gana. Amma yanzu da dama ko yanzu ka ga yara da kai shi sai in gawo za su halbi. Amma da wallahi an ta abuwa wanda sai a hankali. To duka irin wannan wasa ta halbi Annabi ya hani akan ta. To ba diba wannan an kai hani fa, wannan dan ballan da suke cikin ko mina na wasa dan tsakuwa Annabi ya hani. To ina da wasa da kai shi? Da yawa sun tarasa idanunsu wallahi da tsasa da dai wasa da kai shuna. Allah sauka. To mi a illa wannan wasa da tsakuwa? Sai Annabi ya ce fa innahu, saboda shi dan tsakuwa da zaka halba wannan, La yaqtul sayda, yana kashe farauta? Bai kashe farauta. Allah irin wannan dan halbi shi na halbe ma zomo ko dan tsuntsuwa tana halbe ma. Annabi ya ce kuma wala yanka'al aduwa, haka ma maki baya kashe maki. Wa innahu amma yafqa'u al'aina, yana yoya ijiya, yana illanta ijiya, sai abka ma ijiya shi mata. Wa yaksiru sinni, kuma yana kare hagare, sai ka shi ma hagan dan uwanka. Da gani wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, anna qariban libn Mughaffal, Ibn Mughaffal akwai wani qariban nashi, an ce qarib yana doka wa ne ko kane ne misali, ko danwa ko dan kane, makusancin shi dai. Ya ga wani makusanci ne hazafa, yana yin wasa da wannan, yana irin wannan wasa da tsakuwa, yana halba tsakuwa. Fanahahu, sai ya hane shi. Wa qala, sai karanta mai hadisi, wa qala, ya ce mai inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ay manzo tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, naha, yayi hani anil khazfi, dangane da wannan wasa da kake yi, halba tsakuwa haka. Wa qala, sai ya ce mai innaha, saboda shi wasa da tsakuwa, innaha, shi wasa da tsakuwa, la tasidu saidan, baya kashe farauta, baya farauta, baya kashe farauta. Ba ya mai nasiha ba, ai ya kamata shi bari ko, tunda ya ce mai annabi ya hani. Sun ma'ada, sai kuma ya ƙara yi, ko lokacin nan dai ko wani lokacin dai ƙara gani ne. Faƙala, sai ce mai uhaddithuka, yanzu in labarta ma cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in labarta ma cewa annabi sallallahu alaihi wasallam naha anhu, yayi hani daga wannan aiki da kake yi. Summa urta, sai ka koma yi tahzif, kana yi wannan wasa, kana halba wannan tsakowa. Yace to ka sani, tunda kana saba magana annabi, la ukallimuka abadan, Allah abada ba zan ƙara ma magana ba. Ka ji masu yi da gaske, ka ji masu yi da gaske. Ka saba ma annabi ya koma ana tare da kai a sun barka. Amma mu yanzu ha, wani ma masu saba ma annabi su ne daɗin tahiya. Dole in cikin biro ne sai dan handama, in ka samu dan handama ya ce to ga irin ka, annabi ya hani zalunci, amma sai ka ce ga abokin tahiya. A ana kai duk muna ko duk suna da cewa wai abokin tahiya. Da ya ce an Abisin bin Rabi'a qala, ya ce ra'aytu Umar ibn al-Khattabi, na ga Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda, ko yuqabbilu al-hajara, na ga yana sumbarta duci. Wani irin duci? Yace ya'ani al-hajar, ma'ana hajarul aswad. Umar yana dawafi, sai shi wannan bawan Allah, sai ga Umar ya zo ya sumbarci wannan duci hajarul aswad. To ga abin da Umar ya ce, wa yaqulu, sai kuma Umar ya ce inni a'lamu, wallahi ni na san da cewa annaka hajaru, kai duci ne, na san kai duci ne kawai, la tanfa'u, baka umfanar da komi, wala tadurru, baka iya cutar da komi. Walaula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba dan da shike ni na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka, yana sumbalta ka ba lokacin da yake dawafi, ma qabbartuka, wallahi da ban sumbalta ka. Allahu akbar. Muttafaqun alaihi. Da Allah dan mina sai na Umar ya wannan magana saboda shubha. Yanzu da Umar bai haka ba, da wani kana ganin iya zo wajen dutsen nan miza shi har yanzu ma ba gani ba. Wani ma ba wai dutsen ba, wasu ba gani suka makaba ba. In mutum ta aiki haji ko umara, wani sai dangana da Kaba ya kan kuka, ita shahin Kaba cikin mishiki. Duk wanda ya shahi Kaba, ya zo ɗakin Ka'aba ya shahe ta, ka tambaye shi mi'a shi shahin Kaba shi ami. Ina na annabi ya zo ya shahi Kaba ta. In ka sanya wannan shahi da kai cikin shari'a, to ka kirkiro abin da annabi. Amma in ka zo ne ka taba da ka ce har taɓe ta ne cikin rayuwarka, ka nuna ka taɓe ta ne ko ba ka dangana shi da shari'a, ba ka dangana shi da addini, wannan ta shi daban. Amma har cikin almajirai, har cikin malumma, wani sai ga ya zo shi na ta zuzar ta shi na ta wani ganin shi in bai tafi ɗakin Ƙaba bai komi ba, ko ba haka ba? To ka tambaye shi shahi ta shi mi da ka shafa da bak shafa duk wasu ɗaya wasu ɗaya. To dutse gashi Sayyidina Umar, saboda dan abu ya zan shubha ga mutane, da ya sumbalce, sumbalta dushi shine shari'a, sunna ce, ko ba haka ba? To amma har da haka, saboda kar a samu shubha, sai da ya tsoratar, ya ce ba dan da shike na ga annabi ya sumbalce ka da ban sumbalta ka, saboda kai duci ne, baka cutarwa, baka amfanarwa. Kaga masu kiyaye addini Allah kenan, masu tsara al'umma su daga abka ma shubha. To shi yasa matsayin malami cikin al'umma, in kai wani abu kana ganin abin nan mutane za su ɗauke shi addini ne, ka bayyana musu. Kenan in ka zo aiki haji tare da wani, ka zo ka shahi ƙaba, ka ce musu wani shahida ne kawai, ra'ayi na ba wa shari'a bace. Dan ku kiyaye, dan saboda wani yanzu da ka shafa yanzu iya tohi ya shahita, duk yanda zai nutsu nutsu ya kai ga da shawa sai ya shafa, saboda ya ga malawa ne yayi ko. To balantana wani iya ga limami ma gudu shi taɓe shi, shi shafa shi tabarruki, nema albarka. To shi ko shi ami shi ko Allah sauka. Muna shiga babi na gaba. Na'am. To ya ce muttafaqun alaihi. Babun, ga wani babi, fi wujubil in iyadi li hukumillahi. Babi mai karantar da mu fi wujubi, cikin wajibci, ma'ana wajibi ne, al-inqiyadu, miƙa wuya, miƙa jayuwa, li hukumillahi, ga hukumcin Allah. Dole ne, wajibi ne a miƙa wuya, a miƙa jayuwa ga hukumcin Allah. Wa ma yaquluhu, da abin da zai faɗa, man du'iya ila zalika, wanda an ka kira shi zuwa ga hukuncin Allah, abin da dace ya faɗi. Wa umira, ko ku wanda an kai mai umarni, bi ma'rufi, an kai mai umarni da kyakkyawa, an ce wani matsayinka kaza, ya kamata ka aikata kaza, ya kamata ka yi kaza. Aw nuhiya, ko ku wanda an ka hane shi an munkarin, daga mummuna abu, me ya kamata shi faɗi? In mutum dan uwanka ya zo hane ka daga kazan ga da kake wani bai dace ba, me ya kamata ka faɗa gare shi? Wanda ya zo ya kwadaita da kai da alheri, me ya kamata ka faɗa gare shi? Da shine za mu gani. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangiji ka, la yu'minu, mutane ba za su yi imani ba, hatta yuhaqqimu, sai sun saya kazan mai yin hukunci, fi ma shajara bainahum, cikin abin da suke jayayya akai. Summa la yajiduna, sannan bayan kai hukunci ba za su shi ba, fi anfusihim, a cikin rayukansu, haraja, wani kunci, wata damuwa, mimma qadaita, na abin da ka hukunta musu, wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya, miƙa wuya. Ayar ta sanya sharuɗa uku, sai mutum ya cika sharuɗa uku ya zama mai imani. Aya guda ta sanya sharuɗa uku, ba za ka zama mai cikakken imani ba sai ka cika wannan sharuɗa guda uku. Na farko, ka sanya annabi ne mai ma hukunci. Duk abin da ya ɗame ma kai, duk abin da kake husuma da ɗan uwanka musulmi, ya zan annabi ne mai muku shari'a. A dibi Qur'ani, ni Allah ya ce, in ka dibi Qur'ani shine hukunci, shine shari'a Ubangiji, shine shari'a annabi. In ka binciki Qur'ani ba ku samu dalili ba gamsashe, mana ba ku samu abin hujja ba, mana wannan ma'ana ba ta bayyana gare ku ba, hukunci wannan aya bai bayyana gare ku ba, sai ku duba cikin mi sunna ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An samu sharadi na ɗaya. Idan kun ka bincika, eh, ga yanda hukunci ya basuwa, to ku riƙa wannan hukunci. Kar ka ji kunci cikin rayuwarka kai da hukunci ya saba ra'ayinka. Yadda mun fahimta. Abu na gaba kuma, ka miƙa wuya, miƙa wuya. Ka yarda da hukuncin Allah, ka yarda da hukuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda hukuncin Allah shine hukuncin Annabi. Yalla mun fahimta. Duk yana ga Qur'ani yana cewa ati'u Allah wa ati'u Rasul, dama abu guda ne. Ya zaka gano? Allah ya ce in dai da gaske ne kuna son Allah, kuna son Annabi Allah, Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahqqu. Kaga ayyur ruhu ya ce ko ayyur ruhu ma ayyur ruhu, saboda abu guda ne. Allah da Annabi yadda ce ayyur ruhu, ku nemi yardar su. Kaga a ce ayyur ruhu ma ba, saboda yarda da hukuncin Allah shine ka da hukuncin Annabi. Yarda da hukuncin Annabi shine dai, saboda mai yuti rasula faqad ata Allah, abu guda ne. Na'am. Wa qala ta'ala, har Allah madauki ya ce, inna ma kana qawlal mu'minina, sani kawai abin da yake shine zancen mu'mini masu imani, idza du'u ila Allah, yanda anka kira su zuwa ga Allah, wa rasulihi, ga manzon Allah, li yahkuma bainahum, domin ya hukunci tsakanin su, ay yaqulu, su faɗi cewa sami'na, mun ji, wa ata'na, kun mu da'a. Wa ulaika, kai masu faɗi wannan magana, humul muflihun, su ne masu rabautuwa.
Su ne masu rabautuwa duniyar lahira. Mala ya ce wa fihi, a cikin wannan babi, min al ahadith, ɓangaren hadisai, akwai hadisu Abi Huraira, akwai hadisi na Abu Huraira al mazkur, wanda mun ambace shi, fil awwalil babi, farkon babi, qablahu, gabanin wannan babi, gabanin wannan wani babin da ya gabata. Wani hadisi ne wanda annabi ce da'uni ma taraktum, shine yake nufi. Wa ghayruhu, da wani hadisin, min al ahadith fihi, daga cikin hadisai duk cikin babin an ambace su, wanda da ba ambace su ba can ya dace a sa su ina, a sa su nan, to amma an ambace su. Amma ga wani hadisi kuma, wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara mai da kala ya ce lamma nazalat ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ta sabka ga annabi wannan aya, lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, na Allah ne duk abin da ke cikin samai, abin da ke cikin ƙasai. Wa in tubdu ma fi anfusikum, da za ku bayyana abin da ke cikin rayukanku, aw tukhfuhu, ko ku koye, yuhasibukum bihi Allah, sai Allah muku hisabinsa. Ayar da ta sabka mala wannan aya, ishtadda zalika ala ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan abi ya tsananta da sahabba annabi, sun ji damuwa, sun shiga halin kakani ke yi. Fa atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har sun ka zo wurin annabi, suna zuwa wurin annabi dan ka san da suna cikin damuwa, ya sun kai? Summa baraku ala rukabi, sai sun ka gurhana, sun ka faɗo akan goyensu. Mun gane irin wannan, kan misali in mutum na ka duka kai goyen kasa, kana ta dan ba da haƙuri, kana misali irin wannan. To haka sun zo sun kai goyen su kasa, ga abin da suke faɗa ga annabi, sun ce ai Rasulullah, ya annabi Allah, kullifna, an dora muna, min al'amal, daga cikin ayyuka, ma nudiku, abin da mun iya, as-salata, sallah, wal jihad, da jihadi, was siyam, da azumi, was sadaqa, da sadaka. Duk wannan an dora muna kuma mun iya. Amma wa qad unzilat alayka hadhihi al-aya, amma wannan aya ta sauka akan ka, wala nudiquha, annabi ba mu iya aiki da ita, ta yi muna nauyi, ta yi muna nauyi, eh, tana da wuya. Qala sai qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce aturiduna, a kuna nuhin kuma, an taqulu, ku faɗa, kama qala ahlul kitabaini, kuma kuna son ku faɗa abin da Yahud da Kirista sun ka faɗa, min qablikum, na gabaninku, wanda sun ce sami'na wa asaina. A'a, ku ba ɗaya kuke da su ba, bal ku ga abin da ya kamata ku faɗa, qulu, ku ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ku fahimci tun ba a sabkar da amana rasulu ba ne wannan annabi ya faɗi wannan lafuzza, kuma Allah ya sabkar da aya akai. Allah ya sabkar da aya da wannan lafuzza. Annabi ya ce ku kar ku faɗi yanda sun ka faɗa, ku ce sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaik, ma'ana sami'na, ya Ubangiji mun ji wannan doka, wa ata'na, kun mu yi da'a, amma ghufranaka, kaga kamun kafa, eh, lallashi Ubangiji, ghufranaka, gafarka muke nema Ubangiji, wa ilaikal masir, mu kuma tana gare ka. Ku ta faɗi wannan, kaga annabi ya ba su magani, eh, ku ta faɗi. Aba Huraira ya ce falamma, yayin da ya kasance, iqtara'a hal qaumu, mutane suna ta karanta wannan, suna ta karanta ta, suna ta maimaita ta, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Duk inda ka biya Madina, sahabbai, yara da maya, maza da mata, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, duk inda ka biya cikin Madina, lokacin da sun ka ta karanta ta, wa dhallat biha alsinatuhum, tallazimta halussan su, ma'ana ba su da abin faɗi sai ita, suna yawan faɗin ta, ta zan abin faɗi gare su, sun ta tabbatu ga halshen su, shine yake nuhi, ta tabbatu ga halshen su. Anzalallahu ta'ala fi isriha, to shine isriha ba kamar kace ba'daha, sai annabi ya sabkar bayanta. Bayan mi kenan? Bayan wacce aya, lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Mi Allah ya sabkar? Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna. Sai Allah ya gaskanta, Allah ya ce kai, amana rasulu, manzon Allah annabi Muhammad, amana, ya imani, bima unzila ilayhi, da abin da an sabkan mai. Allah ya ce ba shi ne, wal mu'minuna, su ma su imani, saboda gashi Allah ya sabkan musu aya, duk su yi imani, kuma sun daura niyyar za su yi aiki, za su yi aiki da ita. Sai Allah ya ce kai, annabi ya yi imani da abin da an ka sabkan mai, min rabbihi, daga ubangijinsa. Sai Allah ya ce wal mu'minuna, haka ma sahabbai, dan Shi'a ko kaki ko kaso, su ne dai, su ne mummunai. Allah ya ce kullun, har dai Allah ya ƙara maimaita, bayan ya ce su yi imani, Allah ya ce kai kullun, dukkaninsu, annabi da sahabbai, amana billahi, dukkanin su yi imani da Allah, Wa mala'ikati, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan Allah, wa rusuli, da manzannin Allah. Ga ma abin da suke faɗi, suna cewa la nufarriqu bayna ahadin min rusuli, ba za mu rabe ɗaya daga cikin manzannin Ubangiji ba, mu ce wani muke so ba mu son wani. Wa qalu, ga aya ta zan aya ko, wa qalu, ga abin da suke cewa sami'ina wa ata'ana, ya Ubangiji mun ji mu yi da'a, gufranaka rabbana, gafaraka muke nema ya ubangijin mu, wa ilaikal masir, zuwa gare ka makoma take. To kar ku manta sun kama kafa suna neman gafar Ubangiji, sai Allah saukar da wannan har yau duk lokaci guda ne. Falamma fa'alu zalika, sa'ilin da sun ka aikata haka suna ta faɗin wannan, nasaha Allah ta'ala, sai Allah ya shahe ta maɗaukaki, sai Allah ya shahe mi yawa wancan hukunci. Da yanzu in kace waccan aya to kuma bai yi ba, amma sai shahe wancan hukunci. Dan hukuncin da ya shahe, in wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum, to wannan hukunci da an shahe. Amma in kace an shahe aya, baka gani Allah cewa lillahi ma fi samawati ma fil ardi, tana shahowa? A'a. Amma hukunci an shahe na cewa in kun ka bayyana abin da ke cikin rayukanku ko kun ka ɓoye, sai Allah muku hisabi. Da Allah ya bar aya, da an bar ayar, ko yanzu su ce kace yanzu ba da amin ba da amin ba, kace kai da nahi tana nayi kaza wuri kaza da yi, ko ba ka zo bai rubuta maka ko ran wasu wasu na kai ya da mutum ta wani sha min kaza yana ɗauki mataki wa kai ne ga yawa, to ya rubuta lamarin ka yanzu al'amuran na iska bayan mutum ya zo gidan malam gobe da nisa ba ko sai a rubuta mai ya zo gidan malamin duba. To wancan hukunci sai an shahe shi, sai Allah ya ce ribo la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Yanzu Allah baya dora marai illa wusaha, sai abin da rai ta iya, sai abin da take da ikon ta yi, sai abin da ta iya, sai abin da ta aikata. Sabanin da ko waswasi kai, a yanzu sai abin da ka aikata, illa wusaha, sai abin da ka yi shi, ka iya shi, ka aikata shi, sai wanda ka yi. Allah ya ce kuma abin nan da ta yi ta aikata na alkhairi ko na sharri, Allah ya ce laha ma kasabat, nata ne, laha nata ne, ma kasabat, abin ta aikata na alkhairi, duk abin ta aikata na alheri nata na, wa alaiha, kuma akanta zai kasance har shine wa alaiha, kuma akanta zai kasance maktasabat, abin ta aikata na shari. Rabbana, to nan rahama Ubangiji, duk rabbana, duk rabbana da sabbai sun ka, duk addu'a da sun ka, sai Allah ya ce qad fa'altu, qad fa'altu, qad fa'altu. Duk gaba da sun karanta sai Allah ya ce qad fa'altu, qad fa'altu, abin da kun ka roƙa na aikata, na baku, na aikata, na baku. Za mu gani dibo rabbana la tu'akhizna, sun ta ya Ubangiji, la tu'akhizna in nasina, kar ka kama mu in nasina, idan mun kai mantuwa, aw akhtana, ko abin da mun kai kuskure, mun yi cikin rashin sani, saboda mantuwa daban, kuskure daban, ko ba haka ba? To duk sun roki Allah, rabbana la tu'akhizna in nasina, ya Allah kar kama mu da lahi in nasina, idan mun kai mantuwa, aw akhtana, a in nasina ko in nasina, in mun kai mantuwa, aw akhtana, ko abin da mun kai cikin kuskure. To wani irin kuskure? Kuskure na ɗabi'a ɗan adam, ba kuskure na daganganci ba. Shi kuskure na daganganci sai ka tuba ga Ubangiji, amma abin da kai cikin rashin sani ba sani ba, Allah bai kama kalle shi. Mun fahimta ko? Amma abin da kai da gangan, to wannan sai Allah ya kama kalle shi, sai fa in ka tuba. Qala, Allah ce na'am. Wata ruwaya qad fa'altu, amma na ya ce na'am, ma'ana na'am, na karɓa kenan, shine ma'ana kenan. Ke maka kamar ya ce qad fa'altu, na aikata, ba matsala. Sun ga cigaba sun ce rabbana wala tahmil alaina, ya Ubangiji kar ka dora akan mu isran nauyi. Mun sai isran, isra shine nauyi, doka mai tsanani. Kama hamaltu alladhina min qablina, kamar ka dora ta akan al'ummomin da sun ga gabace mu. Shi yasa shari'ar mu tana da bambanci da shari'ar su. Mun gani cikin suratul Araf, ko za mu gani cikin tafsirin mata, ashe mun gani. To nan za mu gani shari'a ta Ahlul kitabi tana da nauyi. Shi yasa annabi da Allah zai ce wal aghlal allati kanat aghlal, da kuma duk abin da yake da nauyi duk yana cikin shari'ar su. Amma mu shari'ar babu, saboda wannan Allah ya ce karfa altu. Allah ya ce na'am, ma'ana karfa altu. Rabbana, sun ce ya Ubangiji, wala tahmil alaina, wala tuhammilna, ya Ubangiji kar ka dora muna ma la taqata lana bi, abin da ba mu da iko yi.
Yanzu a ce sallah 50, sallah 50. Da haka an rubuto ta. Da Annabi ya tahi Isra'i da Mi'raji, an ka farlanto mai sallah, sallah nawa ne? Sallah 50 malam. Sallah 50 dare da ini. Yana zawwa sai ga Annabi Musa ce in gani, ya gani an farlanto mai sallah 50, Annabi sha ta jin daɗi. Ya ce koma, Ubangijin ka mai rahama ne, koma ka ci shi rage. Annabi ya koma, an ka mai kashe su 40. Ya zo ya ce wa Annabi Musa ga su. Annabi Musa ce koma, Ubangijin ka mai rahama ne, koma, an ka mai kashe su 30. Ya ƙara towa, koma, kai Annabi ya ce ban gushe ba ina koma tsakanin inda Annabi Musa ke da wurin Ubangiji, sai da an ka mai kashe sallah biyar dare da ini. Kuma Annabi ya ce Allah ya ce min biyar ne can gare ku, amma na wuri na 50 ne. Saboda man ja'a bil hasana falahu asharu amsalha. Yanzu in kai sallar azhar ɗaya, wurin Allah azhar 10 ce. In kai da asar ɗan Allah 10 ce. In kai magariba haka, isha'i haka. Man ja'a bil hasana falahu asharu amsalha. Annabi Musa kuma har ya ce mu Annabi koma, ni ho an jaraban da banu Isra'ila fa, na ga yanda al'umma suke. Yace ina jin nauyi in koma, ina jin nauyi in koma. Sai Annabi ya taho. Kaga rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Allah ya ce qad fa'altu, ma'ana na'am na'am. Shine rabbana wala tahmil alaina isra, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Qala Allah ya ce na'am, ma'ana qad fa'altu. Wa'fu anna, Allah rangwame ka muke so. Allah ya ce qad fa'altu. Wa ghafir lana, Allah gafarta mana, gafarka muke so. Allah ya ce qad fa'altu. Anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Allah kai warhamna, afwan, Allah ka ji kanmu, kai mana rahama. Allah ya ci karfa altu. Anta maulana, Allah kai ne majibincin lamarin mu, fansurna alal qawmil kafirin. Allah ka taimake mu akan mutanen da suke kafirai. Allah ya ce na'am, mana karfa altu. Mun kai ƙarshen abin nan babi, kuma lokaci ya riga yayi. Insha Allah da shike wannan ayoyi an sha sun cikin tafsiri. Insha Allah kenan sai wani sati. Darasi na nawa? 19, 29 ko? Na'am. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakanika, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki ya Allah. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi da cikin halin kakanika, Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mai da shirin su zuwa gare su. Ya Allah, ƴan uwan musulmi da ake azabtar da su Palestine da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai tafsiri gobe insha Allah.